Labaran barka da asuba.
To za ji cewar mutane da dama ne ake fargabar sun jikkata sakamakon wani harin bam da 'yan ta'adda suka kai wani jirgin ƙasa ɗauke da fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna. Kamfanin jirgin sama na Azman Air ya dakatar da zirga-zirgarsa a jihar Kaduna sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai filin jirgin saman jihar. Kotu ta ba da umarnin aikiwa dakataccen mukaddashin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari tare da wasu mutane guda shida zuwa gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja. Da ƙetare kuwa, tawagar wakilan ƙasar Rasha da Ukraine sun isa birnin Santambul domin tattaunawa ta farko ido na ganin ido cikin sama da makonni 2 da aka shafi ana gwabza yaƙi. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Talata kenan, 26 ga watan Sha'aban shekara ta 1443 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, 29 kenan ga watan Maris shekara 2022 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. 'Yan ta'adda sun kai ma wani jirgin ƙasa mai ɗauke da fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna hari. Matafiya da dama ne ake fargabar sun ji raunuka a yayin da wasu masu yawan gaske aka yi awon gaba da su a harin da 'yan ta'addar suka kai a daren jiya. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun farmaki jirgin ƙasar ne a kusa da wani yanki da ake kira da Dutse mai yar tazara kaɗan daga tashar jirgin ƙasa ta Rigasa da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Ɗaya daga cikin fasinjojin da ke cikin jirgin ya bayyana cewa 'yan bindigar sun tashi wani bam ne akan titin jirgin ƙasar wanda ya tilasta masa tsayawa a lokacin da yake tsaka da tafiya, wanda kuma tsayawarsa ke da wuya maharan suka fara yin harbi kan mai uwa da wabi. Kazalika ya ce daga bisani 'yan ta'addar sun jikata wasu da dama tare da kuma yin awon gaba da wasu bayan da suka halaka wasu daga cikin fasinjojin da ke cikin jirgin ƙasar. Har kawo wannan lokaci dai hukumomin 'yan sanda ba su tabbatar da kai harin ba.
To sai dai kuma yanzu haka gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da harin da 'yan ta'addar suka kai ma jirgin ƙasar wanda yake ɗauke da fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna. Sai dai kuma ta ce tuni dakarun soji suka samu nasarar kuɓutar da jirgin ƙasar wanda ya makale a hannun 'yan bindiga daɗi. A daren jiya ne dai rahotanni suka bayyana cewa maharan sun tashi wani bam a titin jirgin ƙasa akan hanyar sa da ke tsakanin Katiri zuwa Rijana. Wata sanarwa da kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya fitar ya ce gwamnatin jihar ta samu rahotanni kan harin da aka kai ma jirgin ƙasar, sannan kuma ya bayyana cewa tuni aka kwashe fasinjoji da aka ji wa raunuka zuwa asibiti domin samun kulawar gaggawa. Kazalika sanarwar ta ce gwamnatin jihar za ta haɗa gwiwa da hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya domin tantance adadin fasinjojin da abin ya shafa, sannan kuma ya baya tabbacin cewa za a sanar da al'umma halin da ake ciki da zarar an kammala bincike.
A nan kuma dakarun sojin ƙasar nan sun tabbatar da halaka 'yan ta'adda guda 12 da ke da hannu a harin da aka kai filin jirgin saman Kaduna a ƙarshen makon jiya. Da yake jawabi bayan ziyarar gani da ido da ya kai wajen da abin ya faru, ɗaya daga cikin kwamandojin bataliyar sojin ƙasar nan, Brigadier Janar Uriya Okwene, ya ce harin ya faru a wajen filin jirgin saman inda 'yan ta'addar suka halaka wani ma'aikaci guda ɗaya. A cewarsa, an halaka 12 daga cikin 'yan ta'addar a sakamakon hari ta sama da dakarun sojin saman ƙasar suka kai musu, sannan kuma sojin ƙasa suka fatattake su a maɓoyarsu da ke cikin daji. Daga nan sai ya bayyana cewa a halin yanzu filin jirgin saman Kaduna yana cikin ƙoshin lafiya ga matafiya da ma'aikata da kuma sauran kayan da ke cikin filin jirgin saman, inda ya kirarin cewa maharan ba za su iya kai hari cikin filin saman ba a sakamakon yawan jami'an tsaron da ke wajen.
To sai dai kuma wannan tabbaci da rundunar sojin ke bayarwa bai sa kamfanin jiragen sama na Azman Air ya samu sukuni ba, inda yanzu aka yi aina dakatar da gwada zirga-zirga a filin sauka a tashin jiragen sama na Kaduna, biyo bayan abin da ya faru a ranar Asabar ɗin da ta gabata lokacin da wasu 'yan ta'adda suka bindige wani jami'in tsaro da ke cikin filin jirgin saman. Kamfanin na Azman Air ya tabbatar da ɗaukar wannan mataki ne a sahihin shafinsa na Twitter a daren jiya. Kazalika ya ce ya dakatar da ayyukansa da kamfanin ya yi, wanda hakan ya sa matafiya da dama suka rasa tudun dafawa a jiya sakamakon 'yan tsirarin jirage da suke zirga-zirga zuwa jihar Kaduna. A cewar kamfanin jiragen sama na Azman Air, dakatar da ayyukan da ya filin jirgin saman na Kaduna na da alaƙa da ganin an ƙara inganta yanayin tsaro da kuma samar da kariya ta musamman ga ma'aikata da fasinjoji.
Da sauran kayan aiki da ke cikin filin jirgin saman na Kaduna.
Idan muka dawo nan Kano kuwa, dakataccen shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya zargi kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sama'ila Shu'aibu Dikko da yin amfani da siyasa a yunkurin da aka yi na kama shi. A jiya ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cewa jami'an sun yi wa gidan Muhuyi ƙawanya domin bashi takardar gayyata biyo bayan hukuncin da kotu ta yi na korar ƙarar da ya shigar gabanta na kada a kama shi, amma kuma ya ƙi amsa gayyatar. Da yake mai da martani, lauyan Muhuyi Magaji Rimin Gado, Barista Rilwan Zakariya, ya bayyana mamakinsa akan yadda jami'an 'yan sanda za su yi wa gidan wanda yake karewa ƙawanya a ranar Lahadi, yana mai cewa har yanzu maganar tana a gaban kotu. Ya kuma ƙara da cewa bayan zaman kotun na jiya, mai shari'a Jane Yang ya ɗage ci gaba da zaman shari'ar har zuwa ranar 3 ga watan Yunin bana. A domin haka babu wani dalili da zai sa jami'an 'yan sanda da zai sa su yunƙurin kama wanda yake kare a halin maganar tana gaban kotu, ko mai shari'ar ta ɗage karar, kuma har yanzu ana kan aiki dangane da batun.
To a ɓangaren dai na shari'a, wata babbar kotun tare da ke zamanta Abuja ta ba da umarnin aikewa dakataccen muƙaddashin kwamishinan 'yan sandan nan DCP Abba Kyari tare da wasu mutum guda shida da suke fuskantar tuhuma akan zargin yin harƙallar hodar Iblis zuwa gidan gyaran hali na Kuje da ke birnin tarayya Abuja. Mai shari'a Emeka Nweke ya umarci hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwaye ta ƙasa NDLEA da ta aike da mutanen zuwa gidan gyaran hali bayan da aka ƙi ba da su beli. Kotun ta bayyana cewa hukumar ta NDLEA ta gabatar da cikakkun hujjoji waɗanda suka sa ta ƙi ba da Abba Kyari tare da sauran waɗanda ake tuhuma beli. Sauran mutanen dai sun haɗa da ACP Sunday Obia da Inspector Simon Agirba da kuma Inspector John Nuhu, wanda dukkanin suna aiki ne da sashen nan na IRT. A yanzu haka dai mai shari'ar ya saka rana 28 ga watan Afrilun bana domin ci gaba da zaman wannan kotu.
Yajin aikin gargaɗi na tsawon makonni 2 na ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa da kuma ƙungiyar da ba malamai ba suka fara a ranar Litinin ya fara aiki a faɗin jami'o'in ƙasar nan. Wata wasiƙa da ƙungiyar JAC ta sanya wa hannu a ranar Juma'ar ta gabata ta ce shugaban ƙungiyar SSANU Muhammad Ibrahim da babban sakataren ƙungiyar nasu Peter Adeyemi sun bayar da umarnin gudanar da yajin aikin gargaɗi na makonni 2 wanda ya fara a tsakar daren ranar Litinin 27 ga watan Maris. Ko da ajiya da daddare ne an samu katsewar wutar lantarki tare da ruwan sha sakamakon yajin aikin a jami'ar Lagos da kuma jami'ar Abuja.
To a ɓangaren siyasa kuwa, gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers ya ce yana son ya zama shugaban ƙasa a shekara 2023 domin magance matsalolin da Najeriya ke ciki. Ya yi wannan tsokaci ne lokacin da yake magana a gidan talabijin na Channels cikin shirin suna Siyasa a Yau. Gwamna Wike ya ce yana da ikon magance matsalolin rashin tsaro da Najeriya ke fuskanta, inda ya bayani kan yaƙin da ya da masu safarar ɗanyen mai kenan da kuma tace shi ta haramtacciyar hanya. Kazalika gwamnan ya yi bayani kan masu ayyukan ta'addanci a Najeriya.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin mu na Facebook akan Arewa Radio 93.1, da kuma mai sauraron damar bayyana ra'ayinsa akan labaran da ake shafukan mu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar sauke manhajar Arewa Rediyo daga shafin Play Store da ke wayoyin hannu domin samun sukunin kasancewa da mu kai tsaye inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Tawagar wakilan ƙasar Rasha da Ukraine sun isa birnin Istanbul domin tattaunawa ta farko ido na ganin ido cikin sama da lokacin da aka kwashe ana gwabza yaƙi. Ukraine ta ce babban abin da ta sa a gaba a tattaunawar da za a fara a safiyar yau shine ta yin shawarwarin tsagaita wuta. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya roƙi manyan ƙasashen duniya da su tsaurara takunkumin da aka kakaba wa Rasha, ciki har da takunkumin hana mai. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙara taho gama kafin wayewar garin yau, kuma jami'an sun ce an toshe hanyoyin fita daga wasu garuruwan Ukraine da hare-haren Rasha ke ci gaba da kamari a yankunan.
A sakamakon damuwa da yadda ake samun tashin farashin kayan masarufi a nan jihar Kano, hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ta wata ganawa ta musamman da ɗaukacin masu ruwa da tsaki domin daƙile ƙara farashin kayan masarufi la'akari da gabatar watan azumi na Ramadan. Bayan hakan da yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Yusuf Abubakar Ibrahim.
Alhaji Muhammad Adaka, wanda ya kasance wakilin kamfanin BUA da ke samar da sukari da taliya da sauran wasu kayayyaki, ya ba tabbacin cewar farashin nasu ba zai sauya ba.
Kowane shugaba da na Dawanau da na Unguwa Uku da na Yan Kaba duk sun yi alkawarin cewa wannan kaya bi izinin lahi ba za a samu irin hawa farashi a bana ba. Bayan wannan, mu kanmu 'yan singa mun yi alkawari bi izinin lahi taliya da fulawa mun yi alkawari insha Allah ba za a samu ƙari ba a hawa farashi har zuwa daga nan zuwa ƙarshen azumi.
Daga cikin masu ruwa da tsakin da suka halarci taron da sun hada da shugaban kasuwar sayar da kayan abinci ta Dawanau, sai na kasuwar sayar da kayan marmari ta 'Yan Lemo, da masu sana'a sayar da burodi, da ƙungiyar masu kantinan zamani da ke cikin birnin Kano, da na 'yan kasuwar Galadima da dai sauransu, wanda suka ba tabbacin cewa farashin kayansu ba za su sauya ba.
Mune wa Allah godiya da tunkarowar wannan wata, kuma insha Allahu a madadin shugabancin wannan kasuwa da al'umma wannan kasuwa za mu iya iyawar mu domin ganin al'ummar wannan kasuwa sun samu wannan kaya cikin sauƙi, cikin falala, cikin farin ciki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Gwamnatin tarayya ta umarci dukkanin ma'aikatu da hukumominta su tashi daga bakin aiki daga ƙarfe 1 na ranar yau gabanin karawa ta biyu da za a yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles da Black Star ta ƙasar Ghana a wasan neman gurbin shiga cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Wata sanarwa da jami'ar kula da walwalar ma'aikata ta ƙasa Ngozi Onwudiwe ta sanya hannu a ranar Litinin ta buƙaci a marawa 'yan wasan Najeriya baya domin samun nasarar da aka sanya a gaba. Onwude ta ƙara da cewa ya kamata ɗaukacin manyan sakatarori na hukumomin gwamnatin tarayya da su tabbatar an bi umarnin da aka bayar. Najeriya dai za ta kara da ƙasar Ghana a wasan zagaye na biyu na gasar neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da misalin ƙarfe 6 na yammacin yau a birnin tarayya Abuja, bayan da suka tashi canjar a wasan farko da suka yi. Ga Muhammad Fadil Salihu da cigaban labaran wasanni.
Gwamnatin tarayya a daren jiya Litinin ta ba da umarnin rufe guraren aiki a yau Talata da misalin ƙarfe 1 na rana a birnin tarayya Abuja domin samar da cikakken goyon baya ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles a wasa na biyu na neman tikitin zuwa gasar cin kofin duniya tsakaninta da ƙasar Ghana wanda za a buga a filin wasa na Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da aka fitar daga ofishin shugaban ma'aikatan gwamnati. Gwamnatin tarayya ta yi nuni da tabbatar da goyon baya ga ƙungiyar ƙwallon kafan ta Super Eagles ta nan gida Najeriya, inda a hannu guda kuma ɗaya daga cikin ɗan wasa Robert Lewandowski na ƙasar Poland da kuma ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic na ƙasar Switzerland ba zai samu damar buga gasar cin kofin duniya ba, wanda ka iya zama gasarsa ta ƙarshe, yayin da ƙasashen guda biyu za su kara wajen neman tikiti ƙwaya ɗaya na zuwa gasar cin kofin duniyar. Ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic dai yanzu haka yana da shekaru 41, yayin da ɗan wasa Lewandowski na ƙasar Poland ke da shekaru 34. A fagen ƙwallon tennis kuwa, 'yar wasa Linda Fruhvirtova 'yar asalin Jamhuriyar Czech a ranar Lahadin da ta gabata ta zamto 'yar wasa mafi ƙarancin shekaru ta farko wacce ta samu nasarar kaiwa zagayen 'yan wasa 16 a gasar Miami Open tun shekarar 2004, lokacin da tsohuwar 'yar wasa lamba ɗaya a duniya Victoria Azarenka ta yi rashin nasara a zagaye na uku na wasan. 'Yar wasan mai shekaru 16 da haihuwa a duniya ta shiga gasar ne a matsayin 'yar wasa ta 279, amma kuma ta mamaye wasan da suka buga da 'yar wasan da ta samu nasarar lashe kyautar Australian Open sau biyu a tarihi, inda ta cinye ta da ci 6-2 da kuma 3-0. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
To da daddare Allah tsakar ranar yau birnin Kano da kuma Dutse can Jigawa za su kasance cikin hasken rana kan ma'aunin Celsius na 39. Yola Adamawa kuwa zai kasance ne cikin ɗumi da zafin rana bisa ma'aunin Celsius na 40, yayin da birnin Kebbi zai kasance cikin matsakaicin sanyi kan ma'aunin Celsius na 38. A kudancin Najeriya, Ilesha can Osun zai kasance ne cikin cida bisa ma'aunin Celsius na 35, yayin da Enugu zai kasance cikin yanayi na ɗumi kan ma'aunin Celsius na 36. Wuracen jihar Imo kuwa sanyi za a samu bisa ma'aunin Celsius na 34. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Accra a ƙasar Ghana zai kasance ne cikin matsakaici na yanayin washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius na 33, yayin da Maraɗa jamhuriyar Nijar za a samu yanayi ne na ɗumi bisa ma'aunin Celsius na 41. To mai sauraro, gabaki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar mutane da dama ne ake fargabar sun jikkata a sakamakon wani harin bam da 'yan ta'adda suka kaiwa wani jirgin ƙasa ɗauke da fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna.
Kamfanin jiragen sama na Azman Air ya dakatar da zirga-zirgarsa a jihar Kaduna sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai filin jirgin saman jihar. Kotu ta ba da umarnin aikewa da dakataccen mukaddashin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari tare da wasu mutane guda shida gidan gyaran hali na Kuje. Daga ƙetare kuwa, tawagar wakilan ƙasar Rasha da Ukraine sun isa birnin Istanbul da ke ƙasar Turkiyya domin tattaunawa ta farko ido na ganin ido cikin sama da makonni 2 da aka shafe ana gwabza yaƙi.
Shiriri ta aljihu a zani. Shiriri ta aljihu a zani, karin maganar kenan a yau Talata daga ita sai Laraba. Kolawole Omoni shine wanda ya tace labaran. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.